Daga ka kawo mana Qur'ani, sai mu ce kawo mana bayanin annabin Allah, ita ce sunna. Ina fata an gane. Amma ire-iren su masussuka arna suka ce a idan ka riƙe Qur'ani ma wai ya isa. Duk wanda ya riƙe Qur'ani zalla, wallahi wutan jahannama zai tafi. Wallahi duk wanda ya addini da zallan Qur'ani dan wuta ne. Wallahi kar kai musu, dan wuta ne. Maƙiyin musulunci ne, bata musulunci yake so yi. Bayan da za ka raba Alqur'ani da sunna. Kai, bukatuwan Qur'ani ga sunna yafi bukatuwan sunna ga Qur'ani. Yanzu misali, Allah da ya ce wa aqimu salata, ku yi sallah. Allah ya mana bayani na za mu yi sallah? Waye bayanin sallah? Allah ya ce wa atu zakata, ku ba da zakka. Waye bayanin ba da zakkan nan? To amma shi da yake tsinanne ne masa suka, shi ya yadda ya ta bayani, matsiyaci. Dama annabi ya ba da labari ya ce kan ta yadda ɗaya daga cikin ku fa ya kishin gida a cikin kujeransa. Wala ka inda annabi ya ba da bayani shi haka yake. Ce kar ban ga ɗaya daga cikin ku ya ɗan kishin gida a cikin kujeransa. Zance ya zo masa ya ce a'a, ni bani buƙata, na fi son littafin Allah ya ishe ni. Annabi ya ce kar in samu ɗaya daga cikin ku. To shi yana zaune, shi ya yadda ya ta bayani wa mutane na Qur'ani. Wa amma annabi da ya zo da Qur'ani cilla mana ya jefa mana ya tafi, bai ce komai ba. Kaga wannan shine ƙarshen zalunci. Allah ya kare mu. Da haka annabin Allah ya yi bayani wa mutane bayanin addini, warkakken bayani. La ya taju badahu ila bayani. Wannan bayanin annabin baya bukatuwa zuwa ga wani bayani. Li anna al-huda bi ma'anahu yunafi ad-dalalata bi kulli ma'aniha. Bayan sabiya da shari'a da ma'anansa yana kora kowace irin bata. Ad-diddani ne la yajtami'ani. Ina kawo shari'a, bata kaucewa take. Ina kawo sunna, bid'a mene guduwa take. Ina kawo tauhidi, shirka kaucewa yake, kaucewa take. Ina fata an gane. Wai a daura shi a sama haka, amma yanzu ina ga malam hasken mu normal. Ina malam mai recording normal?
Ya kamata haske da wata gefen nan.
mu bari Eh, mu bari sai gobe insha Allah, a basu sai gobe, kar mu ta koli. Na'am. Wa dinil haqq bi ma'anahu yunafi kull dinin batinin la yartadihi Allah.
Na'am.
In aka ce addini kuma na gaskiya, wato ya kora kowane addini na ƙarya wanda Allah bai yarda da shi ba. Da aka ce annabi ya zo, huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq. Kayan shiryan da annabi ya zo da ita ta rufe kowace bata, ta kawar da kowace bata. Haka nan addinin gaskiya da annabi ya zo ya mene, ya rufe kowane addini na ƙarya. Ina fata an gane. Mu je malam.
نعم. ودين الحق بمعناه ينافي كل دين باطل لا يرتضيه الله عز وجل. ورسول الله بعث بالهدى ودين الحق. وكان الناس في عهده صلوات الله وسلامه عليه يرجعون عند التنازع إليه فيحكم بينهم ويبين لهم الحق سواء فيما يختلفون فيه من كلام الله أو فيما يختلفون فيه من أحكام الله التي لم ينزل حكمها. ثم بعد ذلك ينزل القرآن مبينا لها.
Yawa takarda na hannunka Gun da kaga ba za ka iya karanta ba yake wasali shi dan takardar mun ka an ba wasali ko yau kaga amfani ana karantawan kenan. Gun da kaga ba za ka iya riƙe yin da yake ba sai ka yi wasali shi. Haka ake dabaran da ake kenan. Na'am.
ثم بعد ذلك ينزل القرآن مبينا لها. وما أكثر ما نقرأ في القرآن قوله يسألونك عن كذا، فيجيب الله تعالى نبيه بالجواب الشافي ويأمره أن يبلغه إلى الناس. قال الله تعالى.
Jayyid, ahsant. Mana yake cewa wa kana nasu fi ahdihi salawatullahi wa salamu alaihi, mutane sun kasance a lokacin annabin Allah yarji'una inda tanazu ilayhi, wato a lokacin da suka yi saɓani sukan koma wurin annabin Allah a lokacin annabin Allah yana raye. Waye zai ba mu misali inda sabbai suka yi saɓani suka koma gurin annabin Allah? Na'am.
Lokacin da yake kawai ku yi sallah kun je.
Jayyid, nan ma misali ne. Lokacin da annabi ya ce la yusalli anna ahadukum al-asra illa fi Bani Quraiza, kan ɗaya daga cikin ku ya sallah azhar. Bari ba ka kyautar littafi al-mar'atu fil islam, eh, matsayin mace a musulunci. Na'am, annabi ya ce kan ɗaya daga cikin ku ya sallah sai a Banu Quraiza. An kama hanya kafin a isa Banu Quraiza lokacin sallah ta yi. Wasu suka ce sai fa mun karasa, tunda annabi ya ce kar a yi sallah sai a Banu Quraiza. Wasu kuma suka ce a'a, inna salata kanat alal mu'mina kitaban, mu lokaci yayi sai mun yi sallah. Da suka ga wa annabin Allah, sai manzo Allah ya ce dukkan ku mene kun yi daidai, hukunci tsakanin su. To annabin Allah ya kasance sabbai a lokacin sa in suka yi wani saɓani sai annabin Allah ya yi bayani, sai ya musu hukunci. Daga ya hukunci kuma shikenan, wato wutan ta mutu. Ina fata an gane.
Fa yahkumu bainahum wa yubayyinu lahum al-haqqa sawa'un fi ma yakhtalifuna fi min kalamillah. Wato sai annabin Allah ya musu bayani na gaskiya, ya bayyana musu gaskiya. Mana ce daidai ne cikin wannan sabanin sun yi shi ne cikin maganan Allah. Misali ayan Qur'ani ne, wannan ya fahimci kaza, wannan ya fahimci kaza, to sai a je wurin annabin Allah sai ne sai ya hukunci. Aw fi ma yaktalifuna fihi min ahkamillahi allati lam yunzal hukmuha, ko kuma wato cikin abin da suke hukunci suke saɓani a ciki akan hukunce hukunce Allah wanda ba a saukar da hukuncin ta ba. Summa ba'da zalika yanzilu alqur'anu mubayyinan laha, sannan daga baya Qur'ani ya sauko wato yana bayanin wa'annan hukunce hukuncen. Wa ma akthara ma naqra fil qur'ani qawli yas'alunaka an kaza. Malaka cewa yi mamakin ayoyi da muke yawan karantawa a Qur'ani mai girma, zaka ga cewa yas'alunaka an kaza. Nan ba malam yana maka shimfiɗa ne, bai shiga cikin littafi ba, mu gane kamar malam yana muqaddima ne. Yace da yawa muna karantawa a Qur'ani Allah ya ce yas'alunaka mene an kaza, yas'alunaka an kaza. Na'am. Fayujibu Allah ta'ala nabiyahu bil jawabi shafi, sai ku Allah yi bayani wa annabinsa bayani warkekke, wa ya'muruhu an yuballighahu ila an-nas, sannan Allah ya umarce shi akan ya isar da wannan saƙon zuwa ga mutane. Qala Allah ta'ala, na'am.
نعم. قال الله تعالى: يسألونك ماذا أحل لهم قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله.
Na'am.
فكلوا مما أمسكن عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب. ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين.
Jazakumullahu khairan. Malaka cewa sau da dama za mu ga irin wa'annan tambayoyin. Wani sa'in sabai za su saba ne tsakaninsu, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, sai a zo mene? Sai a zo a tambayi annabin Allah. Ina ba ta an gane. Allah ya ce qala Allah ta'ala, mana ce yas'alunaka madha uhilla lahum. Suna tambayan ka mutane me aka halatta musu, me ya zamo halal gare su. Allah ya ce qul uhilla lakum at-tayyibatu. An halatta muku duk wani daɗaɗan abu. Da haka duk wani abu da ka sani mai daɗi halal ne. Ba sai ka tsaya ka nemi aya akan shi ko hadisi ba. Yanzu wani ba zai zo ce maka wata aya ne ta ce ya halatta a sha lakasera ba. In dai ɗayyib ne, baya cutarwa, bayi da wani matsala, kai sai halal ne. Allah ya baka formula a dunkule, qul uhilla lakum at-tayyibat. Kenan duk abin da ba tayyib ba ne haramun ne kenan. Misali in ka ɗauki kitaba ba tayyib ba ne. Ko kuma misali a ce abin da cutarwansa ya fi amfanarwansa. Yanzu ka ɗauki taba, su da kansa suna nuna ne tana da matsala ga ɓata halitta da take yi. Wani sa'in mutum ya mutu ma sai wannan hayakin yayi ta fitowa, ya ma ɓata likafanin da aka sashi. Kaga wannan khabis ne, abu ne wanda ya kasance na cin khaba'is, da wannan malamai suka ce suka haramta ta. Amma misali abin da ko da akwai cutarwa a cikinsa, amma dai wato abin da ke cikinsa mafi kyau ya fi yawa, to ba za a zo a ce haramun ba. Yanzu misali idan ka ɗauki abubuwan da muke ci da yawa, za ka samu akwai mene, akwai ɗan matsaloli a cikinsu. Yanzu kamar siga ne, idan ka ɗauki siga ka yawaita amfani da ita musamman da yawa, akwai matsala a ciki. Da amma ba za a ce ai ta zama khaba'ith ba, sai a ce mutum kai aiki da ita ɗan daidai inda ba za ta cutar da kai ba. Da haka Allah ya ce an halatta muku dukkan abu mai daɗi. Wa ma allamtum min aljawarihi, da kuma duk abin da kuka ilmantar na daga dabbobi waɗanda kuke kama farauta da shi. Aljawari su ne alkawasib, wato dabbobi waɗanda kuka ilmantar da su kuke farauta da su. Su ma duk abin da suka kama muku ya halatta. Allah ce mukallibi na wanda kuka kasance kuna amfani da karnuka. Wasu na ga yin farauta da zallan kare wato shine ya halatta. Misali kare da aka ilmantar da shi, ka hango dabba a jeji, ka tura karenka kai bismillah, to duk abin da ya kamo ko da ya mutu zaka ci. Ina ba da an gane. Wasu na ga da zallan kare ne ya halatta. Wasu malamai kuma suna ga a'a, har sauran dabbobi ya halatta. Misali eagle, shaho, shi ma akwai lokacin da ake karantar da shi ana farauta da shi, wanda wannan shine fi zama daidai. Su ma matukan an ilmantar da su to ya halatta. Ina fata an gane. Tu'allimunahunna mimma allamakumullah, Wato kuna sanar da wannan dabbobin abin da Allah ya sanar da ku. Fakulu mimma amsakna alaikum. Allah ya ce ku ci daga abin da suka kama muku, wa dhkuru ismallahi alai, ku ambaci sunan Allah akan shi, wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allah sari'ul hisab, lalle Allah mai gaggawan.